Wata yarinya 'yar shekara 5 ta ce ba ta son Najeriya saboda babu wuta. Wata 'yar ƙaramar yarinya mai suna Anjola ta yi bikin ranar haihuwarta na 5 a Dubai, amma bayan an gama shagalin bikin sai yarinyar da mahaifiyarta suka dawo Najeriya. Anjola dai ta cije a bakin ƙofar gidansu tana rusa kuka cewa ba za ta shiga ba saboda babu wuta. Najeriya wata ƙasa ce mai cike da abun al'ajabi. Mutanen ƙasar sun saba da yanayin da ƙasar take kuma suna jin daɗin rayuwarsu a cikinta. Amma ga alamu waɗanda ke jin daɗin zamansu a ƙasar ba su taɓa jin daɗin da ya fi wanda suke ciki ba. Wani bidiyo ya watsa a kafafen sada zumunta na wata yarinya da take shiga gidansu bayan da suka dawo daga Dubai tare da mahaifiyarta. Anjola ta yi bikin murnar cika shekara 5 a Dubai kuma ga alama ta ji daɗin zuwanta ƙasar. Hakan ya bayyana ne bayan da ta ƙi shiga gidansu bayan sun dawo tare da mahaifiyarta daga ƙasar Dubai. A bidiyon an ga yarinyar na ta rusa kuka tana cewa ita ba za ta shiga gidan ba saboda babu wuta. An kuma ji muryar mahaifiyarta tana roƙonta da ta yi haƙuri ta shigo. Anjola dai ta shiga gidan bayan da mahaifiyarta ta yi mata alƙawarin za su koma Dubai bayan ta share kusan minti 40 tana roƙonta. A wani labari makamancin wannan, kwanan baya da suka wuce, wata jarida ta yi hira da wata yarinya da ake tsammanin ta fi kowa kyau a duniya. A cikin shekarar 2018 ne iyalan yarinyar masu ƙaramin hali suka tashi da labarin, wanda hakan ne ya canza musu rayuwarsu har abada, kuma soyayyarsu ta shiga zukatan al'umma bayan da hirar ta watsu a duk faɗin duniya ta hanyar yanar gizo.